Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Zazzafan martani daga bakin matashiya mai ƙirarin kare haƙƙin mata a cikin jihar Kano. Ta fito da irin nata salon wanda take ganin da cewa shine daidai, kuma irin wannan mataki idan har ta ɗauke shi ne abin da zai kawo mafita a dangane da al'amarin da yake faruwa a cikin jihar ta Kano, yayin da ba a ɗaga ƙafa ba kuma a ƙaƙƙautawa 'ya'ya mata wajen ganin cewa an bi hotel-hotel da wajen shaƙatawa-shaƙatawa an kame su, an saka su a motoci a matsayin waɗanda suka aikata ba daidai ba, na barin gaban iyayensu ya zuwa su je su kama wani waje domin su aikata baɗala irin yanayin yanda Turawa suke yi. Lalle babu shakka wannan ya sha bamban da yanayin al'adar mu mu musulmi da kuma yanayin al'adar mu mu Hausawa da kuma gabaki ɗaya yanayin yadda addinin musuluncin ya haramta hakan. Wanda kuma na sani ka sani da cewa Hisba tana ƙoƙarin ta ne a dangane da kafa maganar Allah da manzansa. Amma ta wani ɓangaren irin su Zainab a Nasir sun fito suna ƙalubalantar Hisbar, duba da irin yanayin yanda waɗansu mutanen suke cewa dukkanin abin da kaga wani yayi to fa lallai babu shakka yana da irin tasa hujjar ta karan kansa, yayin da idan muka ji hujjojin Zainab Nasir Ahmad ɗin za mu iya mata adalci da hujjojin nata. Haka zalika su ma su kansu 'yan Hisban mun san da cewa ga abin da yasa suke yi. Lalle babu shakka za mu iya ganewa cewa menene abin da yake tsakanin gaskiya da kuma ƙarya a tsakaninsu, yanayin yanda ake ganin cewa kama 'yan matan nan shine daidai da kuma yanayin yanda ake ganin ba daidai ba ne. Masu mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Zainab Nasir Ahmad, shahararriyar 'yar gwagwarmaya a ɓangaren kare haƙƙin mata, duk da cewa bata daɗe da bayyana ba sai a daidai wannan lokaci da ake ganin cewa ana cin zarafin matan da suke a cikin jihar Kano, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa kaman nasu da ake yi kan mai uwa da wabi ake yi, musamman matan da suke zuwa hotel-hotel suna tarewa wajen ganin cewa sun ba mazaje jikinsu, wanda suke fakewa suna kiran hakan da neman kuɗi. Lalle babu shakka an samu shahararriyar wannan 'yar gwagwarmaya ta fito da nata irin kalaman yayin da take ƙoƙarin kare waɗannan mata da ake kamawa, wanda ta bayyana cewa lalle babu shakka dukkanin masu kama waɗannan mata su ma suna yin abin da ba daidai ba. Ba ƙalubalantar ku nake yi akan kama su ɗin ba, amma yana da kyau a riƙa tabbatar da cewa akwai mai laifi kuma akwai mara laifi, wanda kafin a kama ka a tozarta ka duniya ta san ka, lalle babu shakka yana da kyau a gano cewa shin ka ma aikata abin da ake zargin ka da shi ko kuma baka aikata ba. Wannan shine daidai da shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ba ta yi mutum ɗaurin gwarmai, ma'ana ba ta yi mutum ɗaurin da ba a san cewa shine da laifi ko ba shi ba ne. A dangane da ɓangaren yanayin kama su, idan muka hango yadda ake kama sun, ane masu kamu irin na dabbobi ne, ana jefa su a mota kamar yadda ake jefa shanu. Akan jefa su a motar ne kamar yadda ake ɗaukar namiji haka ake ɗaukar mace. Kaga kenan wannan al'amari samsam ya sha bamban da yanayin yadda addinin shari'ar musulunci ta tanadar, duba da yanayin yadda aka san cewa haramun ne namiji ya taɓa jikin matar da ba muharramarsa ba. Kuma 'yan Hisban nan maza ne, waɗanda suke kama matan nan maza ne. Haka zalika a cikin waɗanda ake kamawa akwai waɗanda kai kayayyaki ne yake kai su cikin hotel ɗin, suna kaiwa masu kuɗi da sauran waɗanda za su siya su ba su kuɗin su. Idan ibtila'in ya zo kuma ba za a tsallake da su ba, akan haɗawa da su. Ba iya wannan ne dalilin Zainab Nasir ɗin ba, ta ƙara faɗa da cewa akwai ɗaya dalilin nata na ɗaukar fuskokin waɗannan waɗanda ake kamawa a broadcasting ɗinsu a social media, ma'ana dai a yaɗa su. Idan aka yaɗa su, mutane da dama za su iya gane fuskokinsu, wanda kuma za su zo suna jin kunya har ma ta kai ta kawo wata baƙin ciki ya yi sanadin rasa rayuwarta, wanda kuma bata aikata ba, wata kuma ta aikata ɗin amma kunyar hakan zai iya sawa ta samu matsala a rayuwarta. Wannan abubuwa su ne dalilan Zainab Nasir ɗin. To amma masu mu ne da kullum, ku duba ku ga batunta ya yi daidai da yadda ake so.